Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Naja'atu Muhammad ta bayyana damuwa cewa Bola Ahmed Tinubu na amfani da dokar ta ɓace domin daƙile zababbun shugabannin jihohi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Fitacciyar 'yar gwagwarmaya a siyasar arewacin Najeriya, Hajiya Naja'atu Muhammad, ta bayyana fargaba cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu za ta ringa amfani da barazanar da doka ta ɓace. Ta ce ganin yadda gwamnati ta ci nasara a jihar Rivers, sauran jihohi masu riƙe da zababbun makamai kamar 'yan majalisa na cikin barazana. Naja'atu Muhammad ta yi wannan bayani ne a cikin wata hira da Premier Radio wacce aka wallafa a shafin Facebook kan dokar ta ɓace da dakatar da gwamnan jihar Rivers da Tinubu ya yi. Ta bayyana cewa akwai jihohi da gwamnatin tarayya ke ganin dole sai an mamaye su domin baiwa Bola Ahmed Tinubu damar ci gaba da mulki a ƙasar. Hajiya Naja'atu ta zargi gwamnatin tarayya da ƙoƙarin kakkaɓe dokar ta ɓaci a jihar Kano a kwanakin baya. Ta ƙara da cewa gwamnatin tarayya na ƙoƙarin ruruta rikicin masarautar Kano saboda wata manufa a siyasa da ke alaka da Tinubu. Ta yi zargin cewa ana iya amfani da ƙarfin gwamnati wajen ƙwace iko da wasu jihohi kamar Kano domin baiwa shugaban ƙasa da samun ƙarfi nan gaba. Bayan ga Kano, ta ce akwai yiwuwar sige sanatoci da sauran masu riƙe da zababbun makamai domin cimma wani shiri na sake gudanar da zaɓe. Fitacciyar 'yar siyasa a ƙasar ta buƙaci 'yan Najeriya da su tashi tsaye wajen hana yunkurin amfani da dokar ta ɓace da shugaba Tinubu ya sanya a jihar Rivers. Naja'atu ta ce sanya dokar ta ɓace da cire zababbun shugabanni raina hankali ne, raina hankalin 'yan Najeriya ne da suka fito rumfan zaɓe.
Abin da Tinubu ya yi ba daidai ba ne, ya karya doka, ya nuna ma bai san komai ba ma. Wannan ba a nan zai tsaya ba, zai ci gaba da cire gwamnoni idan 'yan Najeriya ba su taka masa birki ba. Kama nan ma abin da suka so su yi kenan, saboda shi sa suka sa akwai sarkin jihar Kano, akwai sarkin federal government. Ita gwamnatin tarayya a yanda take yanzu tana so duk yanda za ta yi, akwai jihohin da take jin dole sai ta kama sun zama nata. Kano kuma tana ɗaya daga cikinsu. To su je su ta yi duk abin da za su yi, su je su yi.
Hajiya, gashi abin da ya faru wayewar garin yau ma har shugaban ƙasa ya rantsar da gwamna na riƙon ƙwarya a ita waccan jiha ta Rivers. Duk bayan abubuwan da suka faru sun faru. Shin ya kuka kalli wannan al'amarin? Abin da ma al'ummar jihar Rivers suke buƙata kenan domin kawo ƙarshen wannan matsala?
Inda abin da suke buƙata kenan, yanzu ba za su fara tada ƙayar baya ba. Gashi yanzu suna fashe-fashen pipelines, kuma Rivers ɗin nan ita ce take ɗaya daga cikin wato jihohin da suke Najeriya ta dogara da su wajen sai da man.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.